Masu kallon mu, muna muku barka da zuwa wannan tattaunawa da za ta kasance da shugabannin ɗalibai da kuma ɗalibai wanda suke karatu a arewacin Cyprus. Mun yanke shawarar yin wannan tattaunawa ne don mu sanar da duniya da kuma iyayenmu da 'yan uwa waɗanda suke gida akan cece-kuce da yake faruwa da kuma abubuwa da ake ta maganganu a kai akan wannan ƙasa da muke karatu a nan. So kafin mu fara tattaunawar, zan ba da dama ga 'yan uwa da muke tare da su a nan, waɗanda duk ɗalibai ne kuma mafi akasarinsu shugabanni ne na ɗalibai, don su gabatar da kansu. So zan fara daga hannun hagu.
To, na gode. Sunana Azuba Joshua Sira, kuma ina son yi magana akan Cyprus gabaki ɗaya. Cyprus gari ne mai tsaro sosai. Na yi makaranta a Cyprus for 6 years yanzu, shekara 6 da rabi, and so far gaskiya Cyprus ba ta da matsala, especially the students. Duk ɗalibai muna zaman lafiya, akwai tsaro, akwai komai da ya kamata every student, kowane ɗalibai yana bukata akwai a Cyprus, kamar security. Zaka ga zai wahala mutum ya yi abin da bai kamata ba police ba su kama shi ba. Zai yi wahala sosai. Tsaronsu like is on the high level, and kuma Cyprus student friendly area ne. Na biyu, na uku kuma, Cyprus wuri ne wanda mutum zai karatu babu matsala. Like educational level ɗinsu yana da kyau sosai. Suna muna karatu sosai, and teachers ɗinmu, lecturers ɗinmu, communication ɗinsu da students, the relationship ɗinsu da students is very, very, very good compared to Nigeria, gaskiyan kenan. So generally Cyprus gaskiya wuri ne wanda kowane parent, kowane family, kowane iyali in suna so su tura student ɗinsu su zo karatu, Cyprus is somewhere they should consider. Thank you.
Gode. Sai Malam Yakubu, za ka gabatar da kanka, za kuma kaɗan faɗi abu kaɗan akan ita wannan ƙasa da muke karatu kafin kuma mu ƙara dawowa wurinka.
So sunana Comrade Yakubu Sabo Abdullahi, ni ne shugaban 'yan Najeriya 'yan arewa wanda suke karatu a nan Cyprus gaba daya, sannan kuma mai kula da sauran al'amura na 'yan arewa wanda suke nahiyar Europe. So akan situation na wannan gari da muke ciki, arewacin Cyprus, wanda gari ne wanda su da ake ce mishi Turkish Republic of Northern Cyprus, wanda ba ƙasa ba ce mai zaman kanta, wanda ƙasa ce wanda muke a haɗe da ƙasar Turkiya. So maganar da aka yi, maganar cewa situation da muke ciki, halin da muke ciki na a wannan ƙasa, shine muna da makarantu, saboda garin nan ƙasa ce, in ka ɗauke ta, ƙasa ce ta ɗalibai. Ɗalibai ne suke zuwa daga ƙasashe fiye da 175, wanda a yanzu muna da, banda 'yan Najeriya kaɗai, muna da ɗalibai wanda sun fi 50,000 wanda muke karatu a wannan tsibiri na Cyprus, na Northern Cyprus. So sannan dalili, saboda a kowane lokaci idan har ka sami irin wannan situation din nawa a wannan yawan mutane a irin wannan ƙasa wanda ba ta da girma haka, za ka tambayi dalilin cewa me yasa ɗalibai suke gaggawar zuwa wannan waje su yi karatu. Dalilin shine saboda quality na karatu. Idan an zo like makarantu, akwai makarantu da yawa a nan wajen, jami'o'i wanda suke da department, fannin karatu wanda aka accrediting, that is wanda kungiyoyin tabbatar da karatu suka sahale cewa sun yadda da quality din karatunsu, sannan kuma sun yadda da yanayin yadda suke gudanar da harkokin karatunsu. So akwai kungiyoyi kamar board na duniya, that is kamar akwai NAB, abinda ake cewa National American Accreditation Board, wanda yake accreditation board ne wanda ya shafi harkan Department na su zane irin su architecture haka, da ABET na engineering haka, FIBA, MIAC, so many wannan abubuwa, department da board da yawa wanda suka accrediting universities na nan garin duka, wanda kuma is asserted, wanda duka idan masu saurare suka je suka duba website na wayannan makarantun, za su ga official accreditation na wayannan governing bodies ɗin. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane suke zuwa garin nan domin yin karatu. Dalili na biyu shine saboda zaman lafiya da ake yi a garin nan. Dukkan mu muna nan wajen, dukkan ina ga wanda muke zaune a nan wajen duka babu wanda bai zauna a garin nan ba ƙasa da shekara 7. Mun zauna a garin nan for this wannan shekaru. So idan har akwai wata matsala a garin nan wacce take damun mu, ban tunanin a cikin mu akwai wanda zai zauna fiye da shekara ɗaya ma ko kuma watanni a garin nan idan har cewa akwai abin da ke wannan yan matsaloli nan da can ba za a rasa su ba. Amma like matsalolin da za ta sa a ce ɗalibi ba zai ji daɗin zamansa a garin nan ba, gaskiya babu su idan muka haɗa su da sauran ƙasashen da 'yan Najeriya suke fita karatu.
To, mun gode wa Yakubu. Sai Malam Sagir.
To, bismillah, sunana Ibrahim Muhammad Sagir, kuma ni ne shugaban ɗalibai na 'yan Najeriya gaba ɗaya na wannan makaranta namu a Eastern Mediterranean University. Kamar yadda suka faɗa, wannan gari ne gari na karatu a dai yadda ma zan sake karawa a kai, because almost majority of the people wanda suke wannan ƙasa sun zo garin nan ne don karatu. Kuma kamar yadda ya ce, gari da zaka kalla ana rushing a zo ba don komai ba ne saboda yanayin yadda quality of education yake, safety na environment da sauransu. Inda a ce garin nan bai da recommendation mai kyau, babu safety sosai a kan shi, ƙasashe da yawa, more than ƙasashe 100, ba za su dinga turo students nasu suna zuwa nan karatu ba. Kuma yana so in ƙara bayani akan behavior na students a nan. Normally dama halayya na student, duk inda kake dama akwai waɗanda suke da halayya na positive part da kuma waɗanda suke halayya daga negative aspects. Amma gaskiya mafi akasari dai a garin nan da most student da muke da shi, muna da student masu ƙoƙari sosai waɗanda suke halayya sosai ta positive part abubuwa sosai. Muna da most especially mu Nigerians, ba shekaran da za ka kalla za a yi graduating ba za a samu dan Najeriya, musamman da 'yan Najeriya biyar ko shida waɗanda suke topping a kowane environment ba, a kowane department ba. Ba ma a nan makarantar mu ba, a most ma kusan gaba ɗaya makarantu da suke wannan island nan. Shi yasa wannan island ɗin gaskiya is a very good island, student friendly, very very safety, because ni zan ma iya tunawa lokacin da na sha yadda abu na je na yi reporting a security office ko police station, kana zuwa za ka samu abu a wajen ka. For example, waya, wallet da sauransu. Za ka bar ɗaki a buɗe, za ka yi yawo ko ina ba. Wannan dai gaskiya ba zan ƙara bayani ba sosai saboda wannan guda biyu sun riga su yi magana sosai a kai. This is a very very good place to come and study. Thank you.
To, Malam Mustapha.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Babe Zaki, kuma ni ne shugaban 'yan Arewa na Eastern Mediterranean University. Abin da zan ce gaba ɗaya 'yan uwana sun riga da sun faɗa, sai dai ɗan ƙara bayani kaɗan a ciki. Cyprus dai ƙasa ce. Saboda yanzu, for example, ko da za ka je wajen visa a Najeriya, ba za ka taɓa samu a ce amma visa Cyprus ba, sai dai amma visa Turkey. In kai bizan Turkey, daga nan ne za ka shigo. Kuma maganar insecurity ne, gaskiya nan garin yana da security. Don ba wai ina kushe ƙasar mu ba ne, a'a, wannan security da nake da shi ba za ka samu ma ƙasar mu ba. Saboda za ka iya fita a kowane lokaci kake so, kowane time za ka fita, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ba abin da zai same ka. Amma a Najeriya yanzu, for example, mu a ƙasar mu, in ka fita ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, kana taraddadin maybe za ka iya samuwa da wani abu, ko kana tsammanin yan fashi ko wani abu. Amma nan garin babu, akwai security. Abin da nake son jaddada mutane shine wannan ƙasa mun zo mu yi karatu ne, mu gama lafiya, mu koma lafiya. A koda yaushe mutanen mu suna graduation, mu ma muna kai. Bai kamata a zo a ce yau wannan abu ya faru, yau wannan faru ba. In komai ya faru, ya kamata a dinga faɗan shi akan lamari na gaskiya ne, ba a ji ana cewa haka ba, abu bai kamata ba.
To, a dama dai kamar yadda na faɗa da farko, makasudin wannan tattaunawa shine saboda iyayen yara da dama waɗanda suke karatu a nan sun shiga damuwa yanayin yadda suka ji abin da yake yawo, wanda kuma abin ya fito ne daga bakin wata babbar jami'a a gwamnatin Najeriya wadda take ƙoƙarin gaya wa iyaye cewa tana ba su shawara su daina turo 'ya'yansu. So matuƙa iyaye da dama sun shiga cikin yanayi na damuwa, musamman waɗanda 'ya'yansu suke nan da kuma waɗanda suke shirin turo 'ya'yansu. So mun sami kira na waya Daga ɓangare daban-daban ake ta yin tambayoyi cewa me yake faruwa, ya aka yi ana cikin wani yanayi, wani hali wanda su iyaye ba su sani ba. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu a matsayinmu na 'yan Arewa, wanda muna da mu ne mafi akasari yanzu waɗanda muke karatu a nan, muka ga ya kamata a ce mun yi wannan don mu tura saƙo zuwa ga gida akan abubuwan da yake faruwa. To ita wannan jami'a ta gwamnati, Honorable Abike, ita ce ta fito ta yi wannan maganganu saboda akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin ɗalibanmu wanda Allah ya wa rasuwa shekarar da ta wuce, yanzu an doshi kusan shekara ɗaya, wacce ta je ta kai mata ƙorafi akan cewa bayan an samu rasuwar ɗanta bata gamsu da irin rahoto da aka bayar na cewa abin da shi ya sanadiyar rasuwar ɗan nata ba. To mu mamakin da muka yi shine sai muke tunanin da ta zo ta kawo ƙorafi, abin da ya kamata gwamnati ta yi, tunda gwamnati ta kawo ƙorafi, sai a yi bincike kafin a yanke hukunci. To Malam Yakubu, me za ka iya cewa dangane da ita matakin da ita Honorable Abike ta ɗauka a kan wannan abu?
Farko abin da zan fara yi shine zan fara magana akan yadda maganar ta fita, shine lokacin da suka je suka yi magana da 'yan jaridu. So a lokacin da aka yi wannan magana, 'yan jaridu suka yi wannan magana, ya kamata a ce an kira mu, an tambaye mu cewa wannan abin da aka faɗa, wannan abin da ake zargin mu da shi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Saboda an yi zargin cewa ana kashe 'yan Najeriya a garin nan, sannan kuma an kashe 'yan Najeriya sun kai guda 100 a garin nan, which duk wannan abin ba gaskiya ba ne ba. Mun zo mun cire lamba, mun ƙididdigan cewa mun gano cewa an kashe mutane, like mutane guda 18 ne suka rasu tun daga lokacin da 'yan Najeriya suka fara zuwa wannan gari har zuwa yanzu. Wanda a cikin 18 ɗin nan ba dukkansu ba ne aka ce an kashe su. Duk mafi yawa daga cikinsu mutu ne saboda rashin lafiya, wasu sun shiga ruwa ne saboda kamar yadda muka sani wajen nan a kan tsibiri yake, akwai teku. So wasu sun je swimming ne, wasu suka shiga ruwa, wasu suka sha ruwa suka mutu, wasu kuma faɗa ne tsakanin 'yan uwansu 'yan Najeriya suka mutu. So namban kenan. So ita Honorable Abike ta zo ta faɗi wannan maganan ne da ka, ta faɗi wannan namban ƙididdiga da ka, which abu ne wanda ba ƙaramin abu ba ne wanda ya kamata a ɗauke shi da sauƙi. Saboda yanzu a matsayin iyaye, in suka ji wannan labarin cewa 'ya'yansu suna garin nan, za su yi tunanin cewa kamar 'ya'yansu suna nan ne ana kashe su. So which abin ba haka yake ba. Kamar yadda muka yi magana cewa garin nan fa yana ɗaya daga cikin garin da suka fi ko ina zaman lafiya a duniya, kamar yadda muka sani. Which maganar da muke faɗa shine idan har mutum ya zo garin zai tabbatar da abin da muke faɗa. So bai kamata Honorable Abike ta zo ta yi wannan maganan na cewa, saboda ita ce shugabar Nigerian in Diaspora Commission, shugabar 'yan Najeriya wanda suke ƙasashen ƙetare. A lokacin, tun lokacin wasu da yawa ma ba su san tana kan wannan mukamin ba. Saboda menene? Ba abin da suka taɓa yi. Sai wannan lokacin da aka zo, akwai matsaloli da yawa wanda 'yan Najeriya suna buƙatan attention ɗin, wanda responsibility ne nasu, wanda ya kamata a ce sun zo sun duba mana a garin nan, amma ba su yi ba. Akwai matsaloli da yawa. Mun sha tura letters officially daga office ɗin shugabannin ɗalibai, mun sha tura letters da complaint na cewa muna fama da matsaloli matsaloli. Recently abin da zan iya tuna shine complaint ɗin da aka yi na student ba sa iya ciran sama da dala 100 a cikin account ɗinsu na banki. Duka irin wannan matsalolin da ake yi, su ya kamata a ce sun zo suna magance, suna duba irin wannan matsalolin, amma ta zo ta yi magana a kai tsaye, sannan 'yan jarida sun ɗauka su ma ba tare da sun gano gaskiyan abin da ke faruwa ba. Da aka zo aka wannan duka a interview da muka yi kwanakin da suka wuce, mun fitar da komai, yana jikin paper da muka cire na cewa ga number mutanen da suka rasu, natural death ne, wasu kuma ga abin da ya causing. So abin da muke kira da ita shine, a ina ta samu wayannan nambobin nata? 'Yan jarida sun sake kiran ta, sun mata magana, an mata maganan cewa ai ga inda ta samu wannan nambobin. Ta zo ta ce ai ta sake canja magana, sai ta ce wai ai tana nufin 'yan Afirka ne. Su ɗin ina ta samu wannan nambobin? Ba inda ba ta zo ta yi bincike a kai ba, which a hakan shi ma namban ba daidai ba ne ba. So abin da nake son in ce shine bai kamata kawai Idan ta ji labari daga wani waje ba kawai ta ɗauka ta yi, saboda abin zai affecting ɗin mu gaba ɗaya idan aka faɗa ma iyaye. Sannan kuma da organization na Najeriya wanda suke kula da jami'o'i suna za su yi tunanin cewa karatun da muke a nan, ga halin da muke ciki, ba a kula da mu, sannan kuma ga irin abubuwan da ake mana, which duk ba gaskiya bane ba.
Malam Sagira, matsayinka na shugaban ɗalibai, na san kuna ka samun ƙorafe-ƙorafe daga wurin ɗalibai akan matsaloli da suka shafe su. Shin da gaske ne ana samun ƙorafi na cewa su mutanen wannan ƙasa suna cusgunawa 'yan ƙasar mu, ko kuma suna yin abubuwan da har suke iya jawowa a ce an samu matsalar kashe-kashe? Kuma shin da gaske ne yadda ita Honorable Abike take faɗa cewa an samu sama da mutum 100 waɗanda aka kashe a garin nan, tunda ita zancen kisa ma take, ba mutuwa ba? Shin wannan abubuwan kana gani da gaske ne?
A gaskiya ni dai maganar da zan yi na ɗaya, ba wai we are trying to attack gwamnatinmu na Najeriya ba, because dukan mu 'yan Najeriya ne a nan, and kuma me ya faru da mu, we need a proper support and care and welfare from them, because wannan magana da ta yi gaskiya, kamar yadda ya faɗa dai, kamar research da muka yi tun daga early 2000s zuwa date yanzu da 'yan Najeriya suke zuwa garin nan, gaskiya maganan kisa dai babu. Only few death da aka samu yawanci they are caused by natural causes ne. Yawanci an yi drowning a cikin ruwa while swimming, sai only few, bai wuce mutum biyu ko uku ba waɗanda aka samu clash a tsakanin mu yan mu Najeriya, ba ma wanda mu da mu yan garin nan ba. Kuma yawanci da kamar yadda na faɗa, behaviors na students, mu daga Najeriya mun ɗauko namu bad attitude mun kawo shi garin nan. Akwai idea of cultism, mutane suna involving kansu into illegal activities da sauransu. So yawanci idan ka samu kanka a cikin irin waɗannan matsaloli, kai ka sa kanka. Amma on a normal day, as a student, ka tashi ka bar gidanku ka zo nan, ka zo garin nan yin abin da ya kawo ka, za ka zo na garin nan ko shekara 100 ne, wallahi ko mun tsini ba wanda zai zo ya mintsine ka, according to, because kowane gari ka tafi suna da rules nasu. By the time idan ka bi wannan abu, ka bi rules and regulations da ya kamata, ka zo garin nan, kana biyan resident, kana resident permit naka na kowane shekara, baka driving unless kana da driver's license. Kamar yanzu da ake fama da wannan cutar corona, an ce kowa ya yawo da mask da sauransu. Duk inda dai in kana bin rules and regulation da aka ɗaura akan kowane student, ba inda za ka samu matsala. A hakan ma ba ma wani matsala ake samu ba, because yawanci dai cases da ake samu, because kullum muna ji muna samun calls daga police station, a'a wani kaza sun yi fada. In ka je ka duba Nigeria to Nigeria, in ka je ka samu an kama mutum ya shiga illegal activities, things that has to do with drugs da sauransu, dan Najeriya da sauransu. To dai ba kuma bane gaskiya, yawanci dai akasarin mafi yawan waɗannan abubuwan.
Kuma Mr. President, kan naka zai ka a wannan point, idan ka ji an samu matsala tsakanin dan Najeriya da mazauni gari, yana related to cases na, let's say, idan maybe ka zauna a gida, saboda suna da doka, idan ka zauna a gidansu na haya, idan ka zauna za ka ba da wani kuɗi da ake cewa deposit. Idan ka ba da wannan kuɗin, ka tashi a gidan, za a duba a gani ko ka bata wani abu ko wani abu, sannan ba za su baka wannan kuɗin ba. So matsalar mutanen mu, mostly majority da muke samun matsala shine za ka zo za ka zauna a gida, za ka zo ka bata gidan, ka fasa maybe TV, ka fasa kujeru. In ka zo fita, shi mai gida zai ce ba zai ba kuɗi ba, saboda zai amfani da wannan kuɗin ya gyara. So a haka za ga 'yan Najeriya sun zo suna ta faɗa, suna faɗa da shi cewa an hana su kuɗi, an ki ba su kaza, an ki ba su kaza.
Kuma ka san ma wani abu, mu ma muna da namu matsalar. Wani lokaci zaka shiga gida, ana ba da paper da zaka yi signing, a jikin akwai letter of contract ne, ko ba ka ba? Everything is written there.
Dokoki.
Mutum yana neman gida, ba zai zo ya karanta contract ba, ya zo ya making damages ko ya cause wani abu a cikin gida. It is already written on the contract, ko ba ka ba? Kai ka yi signing, ko ba ka ba? Duk inda aka tafi yana laifin ka, tunda da ka karanta ba karanta ba, as long as akwai signature ka akai, ko ba haka ba, you are entitled to any damage that happens. To shine matsalar da ake samu gaskiya. Mun mafi akasari dai, ni a been in student struggle for a while, ko ba haka bane? Kuma gaskiya yawancin matsalolin da muke shiga, gaskiya mu muke saka mu. Kuma yana da awa da roƙo ga student namu na Najeriya a nan, mu dan rage abubuwan da muke yi saboda mu ci gaba da rayuwa mai kyau kamar yadda ya kamata. Gaskiya we feel welcome on this island.
A ƙarshe dai, saboda lokaci, wannan dai saƙo ne wanda muke ƙoƙari mu tura iyaye da 'yan uwa waɗanda 'ya'yansu suke karatu a nan da kuma waɗanda suke da niyyar turo 'ya'yansu. Wato wannan abubuwa da suke ta yawo, a gaskiya ba daidai ba ne. Muna zaune a nan lafiya kalau, dukkanmu da kuke gani a nan, daga wanda suka zauna shekara 5, 6, 7, 8, da haka muka yi rayuwa, kuma muna zaune cikin kwanciyar hankali, muna samun ilimi ingantacce wanda muka kasa samu a gida. Sannan magana ta cewa ana kashe 'yan Najeriya a nan ƙarya ne.
Duk wanda ya faɗa, mu ne ɗaliban, mu muke zaune a nan, mu mun san ƙarya ne, ba ta inda ake kashe mutane. Ko report da ake faɗan cewa an bayar na cewa akwai yaro da aka kashe shekarar da ta wuce, shi kansa mun saurari jawaban da mahaifiyarsa ta yi. Muna jajanta mata a bisa abin da ya faru, don duk wanda aka yi wa rashi abu ne mara daɗi. Mu ma kuma ba mu ji daɗin rasuwar da ɗan uwan mu ya ba. To amma a jawabanta da ta yi a media, akwai abubuwan da duk ta cire su daga jawaban. Ba ta faɗa a duniya cewa ta taɓa zuwa garin nan ba, kuma me yasa ta zo garin nan. Ɗanta ya taɓa samun matsala, ya faɗo daga sama, ya ji ciwo, abin da ya kawo ta garin nan kenan. Sannan mun ji a rahoton ta tana faɗin cewa shekarar ɗanta 3, yana shekara ta 3, wanda kuma mun san ya kai shekara 6 a garin nan yana karatu. So ba wai muna ƙoƙarin mu ce ko kuma mu against abubuwan da ta faɗa ba, amma dai muna magana cewa akwai abubuwan da ya kamata a ce ita ta faɗa, ba ta faɗe su ba, da sauran abubuwa. To don haka muna kira da iyaye da cewa kowa ya kwantar da hankalinsa. Kuma mu dama wannan ƙasar da muka zo, kamar yadda ita Abike take ta faɗa cewa wannan ƙasa ce wacce ba a recognizing ba, UN ba ta recognizing ba da sauransu. To mu mun san inda muka zo. Dama mu tun kafin mu zo mun san cewa ba ƙasa ba ce mai zaman kanta, ƙasa ce amma tana ƙarƙashin Turkiya. Dan ko dukkan mu nan da muka zo, visa mu mun karɓa ne a embassy ɗin Turkey, ba wai an ba mu visa Cyprus ba ne. Kuma muna bin dokokin garin nan, muna zaune lafiya, gashi babu abin da ya same mu. Don haka muna kira ga hukumomi na Najeriya da su sani cewa wannan makarantu da muke zaune, muna zaune lafiya, muna zaune lafiya da mutanen garurrukan nan. Muna da ɗalibai sama da 8,000 waɗanda suka gama daga makarantu daban-daban a nan. Kuma yanzu haka muna da ɗalibai wanda sun doshi 10,000 waɗanda suke karatu a makarantu da suke a nan. Kuma a cikin ɗaliban da muke faɗa, akwai wanda gwamnatin Najeriya ce ta turo su suke karatu, wasu suna under TETFund, wasu jihohi ne suka turo su. Mun san akwai ɗalibai na scholarship na Jigawa, akwai na Kano, akwai na Zamfara, akwai na state da dama. Amnesty program ma da aka yi na gwamnati, akwai ɗalibai da suka yi karatu a nan. To a ce kuma the same gwamnati ce za ta zo take ƙoƙari ta ce iyaye su daina turo 'ya'yansu nan. So shi yasa muke ganin cewa akwai abubuwa dai da ya kamata a duba. Kuma muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta kafa kwamiti mai ƙarfi wanda za su zo nan su binciki me yake faruwa, amma ba a je a ta yaɗa abubuwa ba wanda mu yanzu dukkaninmu da waɗanda suka gama da waɗanda suke karatu yanzu, ana certificate ɗinmu yana cikin hatsari a yanda dai ake wannan maganganu. So don haka muna kira ga iyaye da su kwantar da hankalinsu. Duk wanda yake da niyyar turo ɗansa ya turo, mun tabbatar musu cewa lafiya muke zaune. Sannan kuma muna kira ga iyaye, dan Allah duk wanda ya san ɗansa yana wata al'ada mara kyau ko kuma yana da wata behavior mara kyau wacce ta danganci ƙwaya da sauran abubuwa, don Allah su yi ƙoƙari su mayar da 'ya'yansu gida, saboda can shine muhallin da ya kamata a ce suna kusa da su. Mun gode ƙwarai.
Saboda akwai su, kamar yadda ka faɗa magana, especially wanda suke ƙwaya, akwai su yara da yawa wanda za ga sun zo nan saboda suna ganin babu wanda zai faɗa, babu wanda zai kwabe su, suna abubuwan da bai kamata ba. So don Allah muna kira ga iyaye, idan har sun gane cewa akwai yaron su yana harkan ƙwaya ko kuma yana wani abin da bai dace ba, wajen da ya kamata a ce ya zama shine gaban iyayensa, ya dawo gida a je a bashi kula. Saboda akwai yara da yawa wanda wasu saboda kwayan suka je, wasu sun rasa ransu, wasu sun je za ga suna je sun je faɗa sun yi wa kansu lahani, wasu sun je sun samu zaucewa, like hankalinsu ya taɓu. So muna kira ga iyaye a nan wajen, dukkan mu nan mu ne shugabannin ɗalibai nan wajen. Sannan akwai nambobin duka out a kan website na Nigerian Student Society, duka akwai nambobi wanda idan har ɗanka a garin nan yake, a wannan ƙasar yake, duk makarantar da yake, kawai zaka ba mu sunan shi ne da inda yake, za a duk abin da kake buƙata, idan har academic record ɗin shi kake so, da za a ma provide. Saboda akwai wanda suke tura ma iyayensu result wanda ba na bogi ba, kamar yadda kai magana na mahaifiyar Khalil da ya rasu, akwai possibility ya tura mata result ne wanda ba shi ne ba. Kuma lokacin da muka zo aka yi bincike, aka ɗauko result ɗin shi na gaskiya is different from abin da ta zo ta yi magana cewa shine status ɗin shi, academic status ɗin shi. So muna kira iyaye su ci gaba da bibiyar yanayin yadda 'ya'yansu a garin nan suke rayuwa, yadda suke gudanar da harkokinsu na wannan duka. Akwai makarantun da suna da portal ta inda iyaye su a karan kansu za su iya samun Result na 'ya'yansu, wanda akwai shi ake cewa family portal. So daga gida kana iya duba result ɗin ɗanka ka gani cewa whether yana he is doing good academically or not. Idan maybe kana son ka samu wani information ne, akwai shugabannin ɗalibai wanda akwai process yadda za a bi duka a san cewa an fito da wannan abubuwan. So haka muna roƙon hukumomi da kuma Najeriya cewa akwai matsaloli da ɗaya biyu muke fama da su a nan wajen wanda ba za a rasa ba, wanda muna ƙoƙarin mu reaching out amma ba mu samun kulawa. So muna kira da cewa a san yadda za a yi a kira mu, mu zo a zauna ko kuma mu magana, mu mentioning cewa ga matsalolin da muke fama da shi, a magance mana, sannan kuma ga abubuwan da suke going on. Amma ba wai in abu ya faru ba a zo a faɗa abin da ba shine gaskiya ba, saboda shine dalilin zaman mu a nan wajen.
To, akwai wanda zai ƙara wani abu?
Eh to, ba wani abu, kamar yadda dai kuka faɗa. To, Allah da mu ma student da suke yawancin involving kansu a cikin illegal activities da abubuwa ba kyau ma, za mu ci gaba da namu iya ƙoƙari mai putting nasu through, because it's a responsibility ne akan mu, tunda har muka ɗauki kanmu muka sa a cikin leadership role haka, za mu ci gaba da ƙoƙarin mu na putting nasu through. Amma yaro da ba kai ka haifa ba, baka biya mar school fees, baka biya mar komai, wani lokaci bayan da ka iya da shi. To shine muna sake reaching out ma parents, idan an ga yaro da ya riga fita hanya sosai, su mayar da shi gida, which is more safe for mu gaba ɗaya da muke nan da kuma da su. Za mu shiga da mu ma iya ƙoƙarin mu mai putting students to
A ƙarshe.
Kuma maganar accommodation da abinci da sauransu, in iyaye sun ga kamar ba za su iya biyan kuɗin makaranta da accommodation tun da wuri, gwara mai da yaro gida, in my opinion, don wasu sun zo sun zauna nan 3-4 years ba su zuwa makaranta, sai su shiga wasu halayen da bai kamata ba. So gwara kawai yaro ya koma gida.
Ya, saboda kamar yadda ta yi magana, actually kamar kaga a can da ta ce ta tura mishi 30,000 ya biya kuɗin accommodation, which dukan mun sani akwai gari wanda ake cewa Magusa, shine dai inda aka fi samun saukin zama, wuraren zama. Ko shi ba za ka samu ka biya 30,000 bai kai $100 ba ma, 30,000 a wata guda. Duk mun san yadda expenses suke a garin nan, cewa like ya kamata a ce a ci gaba da kulawa cewa ina kake zama ya, saboda like $100 ba za ta biya ma wata ɗaya ba.
Gaskiya ba ta biya.
Akalla $200 wanda za ta iya biya ma kuɗin wata ɗaya. Mun san yadda rayuwar take da kuma yanayin yadda currency yake hawa yake sauka, dala take karewa, haka duka yana affecting yadda harkokin muke gudanar da harkokin rayuwar mu a nan kenan. So ya kamata shi ma duk a duba mana.
To, a ƙarshe muna
Abu ɗaya ne cewa, Malam Salim, kamar yadda ta yi magana ana kashe mutane, ba wanda zai ya isa kashe wani ba sai kwanan mutum ya ƙare.
Gaskiya.
Dukkan mu gaba ɗaya, da mu Muslim da Christian, gaba ɗaya mutane ɗaya ne, duk daga Najeriya muka zo mu. Ba wanda ya sai kashe wani sai ko a gaban iyayenka kake, idan kwanan ka ya ƙare bayan da suka iya sai ka mutu. To bai kamata a ce an zo an kashe mutane ba. Wannan statement da suka yi, ina ga gaskiya wrong ne, ba statement mai kyau ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda Allah shi ba kowa ne kuma shi ke kashe kowa. Kai ba kai sai kashe mutum ba sai Allah, kwanan sai ya ƙare.
To, a ƙarshe, wannan sako muna tura shi ne ba don mu kare su hukumomin nan ba ko mu kare makarantun nan, a sai don mu kwantarwa da iyaye hankali, saboda mun san iyaye da dama hankalinsu a tashe yake. Kuma ba wai muna wannan abun ba ne don mu juya wa ita gwamnatin mu baya, amma kawai yadda muka ji ana faɗan abubuwan da ba su ne ainihin abubuwan da suke faruwa ba, shi yasa muka ga cewa ya kamata mu turo wannan saƙon ga 'yan uwa da suke a Najeriya. Mun gode, a huta lafiya.